Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, tun da Bilkisu ta ga oat ɗin nan kamar ta ga abin gabas, jiki na ɓari ta rinƙa sha tana rushing, shi dai mamakin ta yake yana cin nasa abincin. Waya suka yi da Dr. Suleiman inda zai ya sanar da shi cewa sun yi arriving safely, ya musu fatan samun happy honeymoon. Daga nan suka kira Bilal wanda ya kusa sumewa don mamaki, wai twin sister ɗinsa ce a Dubai amma bata sanar da shi ba. Sai kuma ya reasoning da cewa she is married, bai da hurumin tuhumar ta haka kai tsaye. Sun so reaching Hakim amma bai shiga ba, don haka suka haƙura suka bari akan washegari za su ƙara trying. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Babu wani abin da ya shiga tsakaninsu bayan sun yi sallolinsu suka fi lafiyar gado suka shiga baccin bangajiya. Next day, da warware suka shirya asibiti za su fara zuwa kafin su tafi shopping, don washe gari akwai wani Dubai UEA World da za a yi, sai ya yi arranging tafiya asibitin nasu a yau. But ce mata yayi shi ne zai ga wani likita concerning his health issue, sai ta shirya wai za ta raka shi. Lafiya ƙalau suka tafi asibitin, suka yi bayanin ko su ɗin wane ne da kuma likitan da suka zo gani. Wurin jira aka ba su suka zauna jiran permission. Bayan kamar mintuna kaɗan sai aka ba su izinin shiga. Shiga suka yi suka gaisa da balaraban likitan matan. A nan Zaid ya nuna mai Bilkisu yana faɗin, "She is." Sai daktan ya gyaɗa kai, ita kuma ta juyo tana kallonsa da mamaki. Me yake nufi? Ta ɗan buɗe ido, sai shi ma ya buɗe mata idon, sai ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Akan me yasa zai mata haka? Kawar da kansa ya gefe, sai doctor ya ce, "Welcome, Mrs. Zaid Mahir. You feel free and explain how you feel." Sai yanzu ta gano inda ya dosa, don haka ta shiga yi ma daktan bayanin komai, sai ya yi ɗan rubuce-rubucensa, sannan ya kira wata doctor ta zo ya mata bayani, sannan ya ce da Bilkisu ta bi ta zuwa ɗaya fannin. Tashi dai suka nufi ɗaya ɗakin, matar ta nuna mata inda za ta kwanta, ta hau saman cot ɗin ta kwanta. Matar ta yaye mata rigar ta sama, sai ta ga an ɗauko abin scanning, mamaki ne ya kama ta. Amma dai ta zuba ido tana kallo har aka shafa mata jelly ɗin, sannan aka fara moving abin scanning ɗin a cikinta. Sai ta mayar da hankalinta kan abin kallon result na scanning ɗin, bata ga komai ba, aka ci gaba. Sai can ta fara ganin wani creature kamar zygote, don ya fi ƙarfin morula. Sai ta waro idanuwanta waje ganin movement ƙarara, abin na ɗan juyi cikin amniotic sac. Sai ta buɗe bakinta cikin kiɗimewa ta kalli abin, ta kalli doctor, har ta kammala tana murmushi ta goge mata cikinta da tissue. Ta gyara mata rigarta ta ce ta sauko. Rubuta findings ɗin ta yi, sannan ta ce da ita su tafi. She was speechless. Me hakan ke nufi? Sai zuciyarta ya ce, "You are pregnant, but how?" Ta kuma tambayar kanta. Sai ɗaya ɓangaren ya bata amsa da, "Last night in Germany." Wani irin faɗuwar gaba ne ya riske ta tana tafe tana tunanin event da yawa. It has never crossed her heart wai ciki ne da ita. Kenan all the cravings and attitude duk as a result of cikin ne? Har suka ƙaraso cikin ofis ɗin, matar ta miƙo mai takarda, ya mata godiya ta fita. Sai ya duba ya karanta. Ita kuma Bilkisun duk a ruɗe take. Ta kalli Zaid ya fi sau a ƙirga. Mamaki take yi ta yaya ya iya yin wannan abin once and she is now pregnant. Kallon ta yayi yana tambayar ta ko lafiya? Girgiza mai kai tai tana tunanin abin da za ta yi mai. He have to forgive her, but she can't near seeing him in such condition. Dole ta aiwatar da abin da ya dace kafin ta haife ɗan da ke cikinta. Jin muryar likitan ta yi yana faɗin, "Barakallah, masha Allah, I must say your wife is pregnant. She is 3 weeks pregnant. Congratulations. Wani sanyi Zaid ya ji a ransa, sai ya rungumo ta jikinsa yana faɗin, "Thank you, sugar, thank you so much." Rungume hannunsa ta yi da ke rungume da ita, tana gyaɗa mai kai tana murmushin dole. Dan tausayinsa ne ke damunta. Ko ya zai ji in ta mai bayanin abin da take da niyyar yi? Rubuce-rubuce daktan ya musu akan abubuwan da za su buƙata. Bai san su ɗin ma sun san da zaman hakan ba. Ƙala bata ce ba har aka gama bayanai suka yi exchanging handshake da likitan. Ya rungumo ta suka fita, jira yake kawai su koma masaukinsu don ya gwada mata irin murnar da yake ciki sakamakon wannan ajiya nasa da ke jikinta. Sukuku suka bar asibitin, duk murnarta da farin cikin son more honeymoon ɗin ya fita mata a rai. Kallonsa take yana ta washe baki, yana cikin farin ciki da jin daɗi. Sai dai bata san yaushe farin cikin zai dawo mai ba after what she will do to him. "I'm sorry, hero, I'm really sorry." A zuciyarta ta yi maganar tana tausaya masa. Shi kam da annashuwarsa suka nufi babban mall da ke ƙasar Dubai, wato Dubai Shopping Mall. Zaid ya zage ya rinƙa kwasar mata abubuwan da ya san za su faranta mata rai don farin cikin da ta saka shi ciki bai san da me zai don farin cikin da ta saka shi ciki bai san da me zai saka mata ba. Da ido ta rinƙa bin sa da kallo har suka kammala suka bar mall ɗin. Bini-bini kaɗan sai ya tambaye ta hope she is fine, babu wani discomfort. Sai ta yi faking murmushi ta nuna mai babu komai har suka iso masaukinsu. Sallah suka yi, sannan ya ɗau wayarsa ya kira Dr. Hussein, yana ɗagawa ya ce, "Man, ya na ga international number?" Da fara'arsa ya ce, "Man, muna Dubai. Maganarka ta zamo gaskiya, my wife is 3 weeks pregnant." Sai suka sake shewa suna sharing joy ɗin. Abin ita dai ta zama mutum mutumi. Suna gama wayar ya sake trying layin Hakim, ai kuwa ya shiga, dama shi ne suka daɗe ba su yi waya ba. Rumi-rumi suka gaisa, sai da suka kai ƙarshe yake ce da Hakim ya kira Ammi ya sanar da ita cewa ta kusa zama granny. Sai kuwa Hakim ya fasa ihu yana jin daɗi, wai ya kusa zama uncle. Murna kamar ya janyo su kusa da shi. Hakim, voice of everybody a family. Sai kuwa ya shiga spreading news da ɗumi-ɗuminsa. Sai dai Zaid ya kashe musu wayoyinsu, ya ce yau ɗin ranar love ne, in washe gari ya yi sai su buɗe wayar, su bi voice message, su yi responding. Haka ta rinƙa yin murmushin dole ba don tana so ba, dole ta biye mai ranar suka rinƙa barje soyayya. Suka rinƙa baje kolin soyayya, amma hankalinta sam baya jikinta. But she knows what she will do is the best, kuma za ta yi benefiting gaba ɗayansu. Kuma za su yi benefiting gaba ɗayansu. Kiran sunanta ya bayan sun fito daga wanka yana goge jikinsa, ita kuma tana zaune gaban mirror. "Sugar, are you satisfied? Kin san masu ciki da buƙata." Harbinsa ta yi da foam da take goge fuska da shi, sai ya matsa yana dariya, ita kuma tana murmushi. Rungume ta yi ta baya yana faɗin, "I love you, my girl." Ta ɗan murmusa tana faɗin, "I love you more, my hero. Always remember that." Always remember that. Suka yi ma junansu murmushi suna kallon su ta mirror. Suna kallon kansu ta mirror. Dilemma. Ƙauyen Koma. Tun ranar da yayyen Asma'u suka yi wa mahaifiyarsu magana akan ta yarda su tafi da Asma'u cikin birni don samun kwanciyar hankalinta, ta ƙi yarda ta saurare su. Ba su kuma tuntuɓar ta ba, sai suka bar ta don ta sauko ta yadda za ta amince da ƙudurinsu. Ba su sake neman ta da zancen ba sai bayan kwanaki 6 suka kuma tunkarar ta da zancen. Ta so ƙyale su, amma suka roƙe ta da ƙyar da siɗin goshi ta amince, da sharaɗin duk wanda ya ce yana son ta da aure, su tabbatar sun sanar da shi halayyarta da kuma cikin da ke jikinta don kar a dawo ana abin da na sani. Amincewa suka yi suka yarda da haka, suka kirawo Asma'u suka tasa ta gaba. Baki masu faɗan baki na yi, masu ji kamar su make ta na ji. Masu ji kamar su make tana ji. Bata ɗau halayyarsu ba, mudan ya riga da ya gama lalata musu rayuwar ƙanwa. Ita dai murna ne duk ya mamaye ta da farin ciki, ko ba komai za ta bar ƙauyensu, ta huta da tsangwamar jama'a, don ita ma takaicin kanta take. Sam, sai yanzu take nadamar halayyar rashin ɗa'arta, bata san wata ran yana iya dawo mata a karkace ba, sai yanzu da duniya ta juya mata baya, ta nuna mata iyakarta. A yadda suka tsara tafiyar, Bayan kwanaki 2 daga ranar da mahaifiyarsa ta amince za su yi tafiyar, don haka ta shiga harhaɗa kayayyakinta cikin Ghana must go da aka siyo mata sabo, komai nata na buƙata ta tattara ta, ta saka ciki, ba ta muradin dawowa ƙauyen har abada, kuma ta ma kanta alƙawari akan kafin su tafi sai ta tafi gidan su Mudan ta yi ma mahaifiyarsa rashin mutunci, sannan ta mai maganar da sai ya gwammace mutuwarsa don ba za ta ɗau kayan takaici ita kaɗai ba. Mudan ya gama yi mata cuta, cuta mafi muni a rayuwarta, ya illata mata rayuwa. Sam ba za ta taɓa barinsa ya ci gaba da morar rayuwarsa cikin jin daɗi ba. Addu'a take Allah ya ɗauke ransa bayan ya gama azabtar da shi. Can cikin dare ana washe gari za su wuce, ta yi satar hanya ta fita, ta yi tafiya mai ɗan tsayi, sannan ta isa gidan su Mudan. Luckily enough, sai ta ga mahaifiyarsa na fitowa daga ɗakinsa da botikin ruwa a hannunta, sai ta ji kamar ana motsi, don haka ta haska fitilar hannun. Sai ta ga Asma'u. "Wa nake gani haka kamar Ma'u?" Cikin fitsara da rashin kunya ta ce, "Ni ce mana, ba ki gani ne da daddare?" Cikin tsinkewa da lamarin Asma'un ta ce, "Ke kuma me ya jefo ki gidanmu cikin daren nan? Ko dai yawon ta zubar ɗin kika zo yi a nan? To ai sai ki ƙara gaba, don kin jefa min rayuwar ɗa cikin matsala da damuwa." Ai kuwa buɗar bakin Asma'u sai cewa ta yi, "Ke kama kanki, wallahi ba sanyi na yi ba, har yanzu ina nan da rashin mutunci na kamar da. Sannan da kike faɗin yawon ta zubar, har ke kina da bakin gaya min ina yawon ta zubar? Tsaf kin sanni, kin san gidanmu kuma kin san ba mu da shegu a gidanmu, da tarbiyyata na taso, amma wannan macucin azzalumi, maci amanar, wanda ya yarda da shi ya san yadda zai wanda ya yarda da shi ya san yadda ya tozarta, wanda na yarda da shi ya san yadda zai yi ya tozarta ni, ya ɓata min suna a ƙauyen nan, ya ɓata min suna a gidanmu, ya ɓata min tarbiyya, ya gama lalata ni, ya maida ni marar kunya. Sannan za ki zo kina faɗin ni ce na jefa miki ya sannan za ki zo kina faɗin ni ce na jefa mai rayuwa cikin matsala? Har akwai babbar wacce ta shiga matsala sama da ni ne? Ni da aka zalunta aka yi wa cikin shege? To wallahi bari ki ji in gaya miki, Baba Lantana, kin san Allah ɗaya? Birni zan tafi, ina tafiya Allah ya sa na haife wannan asararren cikin. To turo muku shi zan yi, in yi aure na, kuma ba na fata Allah ya ba ɗanki lafiya. Ubangiji Allah ya dawwamar da shi cikin wannan baƙin halin da yake ciki, kuma Allah ya kawo ajalinsa bayan ya gama azabtar da shi da wannan ciwo da yake yi. Baki a gaba idanu waje mahaifiyar Mudan take bin Asma'u da kallo, don ba ta san rashin kunyar ta zai kawo kanta ba. Kaf abin da Ma'u ke zazzagawa mahaifiyar Mudan duk a kunnensa yana ji, kuma yana nadamar rashin abin kirkin da ya aikata a rayuwarsa. Gani yake yadda Asma'u ta juya mai baya, ta zaɓi ɗan birni, abin da ya mata a ganinsa shine daidai, sai dai kuma abin da shi aka yi mai sai ya ga kamar haƙƙinta ne ke bibiyarsa. Hakan ne ma ya sa yake roƙon Allah ya ba shi lafiya don ya je ya ba ta haƙuri, ya kuma ce da ita ya amince zai aure ta tunda shi ya lalata ta. Ma'u, ki dubi girma na, ki dubi shekaru na, ki gasa min maganganun rashin ɗa'a haka. Kallon hadarin kaji ta mata ta ce, "Ban sani ba." Tana gama faɗin haka ta ja doguwar tsaki ta yi kamar za ta bangaje ta, ta wuce cikin ɗakin da Mudan ke ciki. Yaye labulen ta ta riƙe ƙugu tana karkaɗa jiki tana aika mai da kallon tsana. Duk ya zabge ya rame, ya zama wani iri, kwance kamar marar rai, sai dai bakinsa ya fara buɗewa yana iya buɗewa ya yi magana ƙasa-ƙasa. Kallonsa dai ta ja tsaki kafin ta fara zazzaga mai maganganun da suke kamar garwashi ne a gare shi. Duk abin da take gaya mai ya san laifinsa ne, shi ya janyo hakan, kuma babu ƙarya cikin bayananta. A ƙarshe ta ce da shi, "Ba fa ka ga komai ba Mudan, sai rayuwarka ta fi haka salwanta, sai rayuwarka ta ɗaiɗaice, sai ka wulaƙanta fiye da yadda ka wulaƙantar da ni, sannan ka mutu mutuwar wulaƙanci, mugu azzalumi maci amana. Allah ya isa tsakanina da kai Mudan." Kamar za ta yi kuka haka ta ƙarasa maganar, sannan ta bar ɗakin mahaifiyarsa. Sannan ta bar ɗakin. Mahaifiyarsa na kallonta tana jin wani iri, sai yanzu take jin rashin daɗin da Asma'u ta daɗe tana ji, sai ta rasa me ya hana ta ganin hakan tun fari. Tana kuka tana haɗa ƙafarta haka ta nufi hanyar titi. Ta tara a daidaita ta nufi gidan mai gari don yi mai bayanin abin da ya faru da ita da kuma asalin abin da ya faru.
Wanda bata sanar da shi ba a baya da take zaryar tafiya gidan. 10 saura na dare ta iso gidan mai gari, abin ya ba su mamaki ganinta cikin wannan dare kamar ta yi ɓatan hanya. Amma abin da ta tafi musu da shi ne ya jijjiga su, suka gane cewa lallai ba ta da laifi a matsalar da ya samu likitocin birni da suka taho musu da suka taho. Rashin wayo ne ya saka ta aikata abin da ta yi, don haka mai gari ya yi mata fatan alkhairi akan Allah ya sa iyakar matsalar ta kenan, kuma Allah ya inganta mata rayuwarta. Bar musu magana dai akan duk ranar da ɗan birni zai zo a sanar da shi gaskiyar lamarin, sannan a nemar mata afuwarsa, a ba shi haƙuri akan gazawarta wurin kuɓutar da shi daga faɗawa tarkon muda. Abin gwanin tausayi haka ta bar gidan tana kukanta, ta kama hanyar gidansu. Ba wata tazara ba ce tsakanin gidan nasu da na mai gari, shi yasa ko da ta fito bata samu a daidaita ba, ta taka da ƙafa ta koma gida. A saɗaɗe ta shige gidan, godiyanta ɗaya babban yayanta bai dawo daga cikin garin da ya tafi ba tun safe, don haka ƙofar gidan a buɗe yake, an bar shi saboda shi. A ɓoye ta shige ta kwanta bisa katifarta tana jin wahalarta ya ɗauke. Daga washe gari in suka bar ƙauyen ba ta kuma waiwayo ƙauyen, sai har ta zama wani abin a rayuwa, ta yadda in ta dawo mahaifiyarta za ta san cewa ta gyaru ta nutsu. A ranar da za su tafi a shirye cikin rigar mutunci, ta saka kayanta wanda ta fi so fiye da sauran kayanta, ta ɗan yi ado, ta saka hijabinta sabo wanda yayanta ne ya ɗinka mata, akan in za su tafi ta saka shi. Ɗakin mahaifiyarsu ta tafi ta tsugunna har ƙasa ta gaida ta, kamar ba za ta amsa ba sai ta amsa da ƙyar. Kuka ta saka mata tana roƙon gafararta akan ta yafe mata. Ƙila tafiyar kenan in bata dawo ba ta yafe mata. Sai tausayinta ya kama mahaifiyar nasu har dai ta ji ya kamata ta tausaya mata. Dan duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne ba shirin bawa ba. A jiki dai ta shiga rarrashinta, ita ma tana kukan. Da ƙyar dai suka yi sallama, ta raka su har wurin shiga mota, don a ƙofar gidansu motar da suka yi shata ya zo, suka loda kayayyakinsu ciki, suka yi sallama da mahaifiyarsu, suka shige, ita kuma da sauran yayyen Asma'un suka koma ciki. Tafiyar awowi 3.5 ne ya kawo su cikin birnin Adamawa, inda suka ɗau mota ya kai su har unguwar da za su tafi. Gidan ba wani babba can can ba ne, tsaka-tsakiya ne, amma yana da kyau. Kallon gidan Asma'u ta rinƙa yi tana jin daɗi, ita ma za ta zauna a birni. Ko goge-goge ne ta amince za ta na yi a gidan, muddin za su bar ta ta zauna a gidan. Ƙarasawa ciki suka yi, da yake shi ɗin ɗan gida ne, an san shi, suka yi gaisawa, suka gaggaisa, sannan ya musu bayanin ko wace ce Asma'u a gare shi. Ta gaida su gaisuwar mutunci, suka shiga ɗakinsa na gadi, ya nuna mata inda za ta zauna, ta shige da kayanta, ta ajiye ɗakin. Ta ajiye. Ɗakin mai ɗan girma ne ba laifi, akwai tsari daidai gwargwado. Akwai wani katifa kamar sabo ne, sai dai ba fil ba, amma bai ji jiki ba. Shigowa ya ce da ita ta fito su tafi cikin gidan su gaisa da 'yan gidan. Tashi dai suka bar gefen nasu suka tafi ciki, aka yi musu iso suka shiga cikin falon mai kyau da fasali. Suka zazzauna a ƙasan kafet ɗin, inda babu jimawa hajiyar gidan ta sauko, fuska babu yabo babu fallasa suka gaisa. Ya mata bayanin wace ce Asma'u da kuma matsalar da yake tattare da ita, amma ya ɓoye mata rashin jin da Asma'u ta yi a rayuwarta a ƙauyensu. Kuma gaisawa suka yi da Asma'un, ta karɓe ta a matsayin 'yar aikin da za ta ɗauka a cikin gidan. Don duka 'ya'yanta mata sun yi aure, sai dai jikoki da kan zo mata hutun ƙarshen mako su tafi ranar Lahadi. To shi ne ta ɗauke ta a matsayin wacce za ta na kula da yaran in sun zo, sannan on normal basis za ta na yi mata 'yan share-share da goge-goge, amma ban da girki, don ita ke girkinta da kanta. Godiya sosai suka mata daga Asma'un har yayan nata da karramawar da ta yi musu. Tun daga ranar Asma'u take aikinta a gidan, tun ƙarfe 7 na safe za ta bar gefen su ta tafi sashen Hajiyar ta yi mata aiki. Da yake mijin Hajiyar ba zama ya cika yi ba, yana yawan tafiye-tafiye, don haka ta waya Hajiyar ta yi mai bayanin Asma'u. Ya nuna in har ita hankalinta ya kwanta da yarinyar, to ta bar ta ta zauna. Ƙalau suke zaman su a gidan, at the same time Tana ganin canje-canje a jikinta sakamakon girman da cikinta ke yi. Wani lokaci takan zauna ta yi kuka tana nadamar rayuwarta. Ga shi yadda duniyar ta mata juyin masa, amma har da hakan tana godiya ga Allah da ya sa ta zo nan gidan, ta kuma gode da irin rufin asirin da ta samu a gidan, haɗi da karramawar da 'yan gidan ke mata. Wasu ranakun hutun har da iyayen yaran kan zo gidan su kai har yamma, sai su tafi su bar 'ya'yan. A haka a haka har suka ɗan saba da ita, ganin irin kula da gidan da take yi. Dama kowane wargi wuri ya samu, yanzu da Asma'u ta ga rayuwa, sam babu wanda zai kalle ta ya ce ta taɓa tsula rashin kunya a ƙauye. Sam ta nutsu, daga aikinta sai zaman ɗaki. Wasu lokutan ne ma jikokin Hajiya kan ja ta akan ta zo su yi karatu. In ma
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.